Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda yake zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Hidaya littafi ne na marubuciya Khalisat Haidar. Ni Mama Hanifa nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani cikakken labari da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 14. Abba ya kasa da murya ya ce, "No Rahina, ba sai an kai ga haka ba. This is almost a family issue. Ni na san me zan yi. Insha Allah Hidaya will be back home." Mami ta katse sa ta miƙe ta ce, "Family issue, barista? Ni fa I have already made up my mind. Allow me to do what I am supposed to do. Matarka knows Hidaya's whereabout. Ta san komai akan ɓacewar yarinyar nan, so why do we all have to pretend? Sorry to say, ba ruwana da wani family issue. I am doing my work tunda kai ba za ka iya ba. Idan 'yan sanda suka je suka ɗauko ta, they will interrogate her to faɗa musu inda aka kai 'yar mutane, period." Abba ya miƙe ce, "But you can't look into my eyes and tell me za ki sa a yi arresting Rahina. Za ki sa a yi arresting matata Rahina." Mami ta ce, "I'm sorry barrister, I have got no other option. Yanayin aikin ne haka, kai ma ka sani. Ni ma gobe idan na yi abin da ya cancanci a yi arresting ɗina, allow them to arrest me." Kallonta kawai yake. Kaka da ke can wani gefe cikin harabar police station ɗin tare da Baffa ta fece majina ta ce, "To ni dai yunwa nake ji, kar wata cutar ta je ta kama ni a banza in cuci kaina. Ko 'yar yogurt da nama ai ya kamata ku siyo min in zauna in ci daga nan. Shi ciki ina ruwansa da ɓatar mutum? Ƙarfe 8 fa ake nema yanzu, ban ƙarya ba. Su kuma wa'yancan zancen me suke har yanzu kamar ɓatar yarinyar bai dame su ba? Ai ko ɗan mage ne ya ɓata sa nuna damuwarsu, amma tun ɗazu suna ta hira, ka duba fa." Baffa ya kalli Mami da Abba, bai dai ce komai ba. Kaka ta ce, Su ma shegun 'yan sandan can suke, 'yar kaza ce ta ɓata da ba za su mai da hankali a yi abin da ya kamata ba. Ni ba ruwa na, shiga zan yi in faɗa musu gaskiya." Baffa ya dakatar da ita ya ce, "Za mu je can gidan ne da su yanzu. Yanzu duk za mu wuce." Kaka ta ce, "A to gara dai mu je ɗin. Ni dai tunda na biyo ku ai babu wanda zai zarge ni dai ko? Ita kuma waccan matar da ke ta shiga da fice kamar 'yan uwanta ne 'yan sandan. Allah ya sa." Shiru ta ganin Mami da take magana a kai ta fito ta nufo su. Kaka ta ce, "Ya ake ciki Rakiya? Ni fa haƙuri na ya soma ƙarewa, ba su da taimakon da za su mana ne in je gunta ta sallah?" Mami ta ce, "A'a, za mu je gida yanzu da 'yan sandan. Kaka, iya bincike ya nuna babu wanda ake zargi akan ɓacewar Hidaya sai Hajiya Maryam." Kaka ta wani taɓa baki ta ce, "Lallai, to da ba za a zarge ta ba, muguwa ce fa. A jiya da daddare ma daga waje na ga ta shigo, ban san uban me ta je yi waje tsakar gida ba. Idan ba rashin gaskiya ba, menene wannan ɗin?" Kaka ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ƙilan lokacin ta miƙa Hidayan ta dawo. Dama tun ba yau ba kowa ya san Maryam ba ta da imani kuma azzaluma ce. Akwai wata mai aiki da ta yi da daɗewa sai da ta kusa kashe mata ido ɗaya. Da ƙyar Amadu ya shawo kan case ɗin, sannan ta taɓa aiken mai gadi. Da mota ta kwashe gantalalle duk ya bi ya karairaye a titi. Shi ma dai Amadu ya shiga ya fita aka rufe case ɗin. Sannan kwanaki shi ma da daɗewa ta je gidan kitso tasu ta haɗo su da matar wani babban mutum. Maryam ta takure ta tattake ta sharara matan mari. In taƙaice maki dai, awoyin Maryam 3 a cell, da ƙyar Ahmadu ya shiga ya fita aka yi belinta, sannan ya kashe case ɗin. Kin ga kuwa ai Maryam da ƙadariyar mace ce, mu dai kawai muna zaune da ita ne saboda su Shirin." Mami da ke ta sauraron ta ce, "Yanzu ma ita za a je ɗaukowa don ita ce first suspect kan ɓatar Hidayan." Kaka ta saki kabbara da ƙarfi ta ce, "To da fa ai dama ita ce, ni dai tunda ba a zarge ni ba alhamdulillah, a zargi kowa ma.
Har shi Ahmadu. Mami ta juya ganin 'yan sanda biyu sun fito, ta nufi motar ta da su. Kaka ta bi bayanta da sauri tana cewa, "To dama idan ba ke ba, wa zai tsaya kan maganan nan?" Ahmadu dama tun yana ƙarami wani solobiyo ne, lauyancin ma Allah ne ya basa, ba wayansa ba, ba dabararsa ba. Duk wannan abun Abba na tsaye daga inda yake yana kallon su, haka ma Baffa da ya ƙi cewa komai. Baffa ya sauke ajiyar zuciya nufi ɗan uwan nasa. Hidaya ta ɗaga kai ta jin an amshi kwaf ɗin shayin da take sha, ta ce, "Ban shanye ba ai." Yana riƙe da hannunta suka fito falon, ta ce, "Tell me, who are you? Yaya that gives me chocolate? Oh, yayana. Yayana, yaya ɗin Farida?" Jin bai bata amsa ba, ta tattaɓa hannunsa tana turo baki ta ce, "Kaji mana, tell me." Jan bakinta ta ji an yi, ta kai hannunta da sauri ta ce, "Osh, me na yi?" Bai ce mata komai ba, ta warce hannunta ta ce, "Na san waye." Ya tsaya yana kallon ta, can ya durƙusa kusa da ita, ya jawo ta dab da shi, ya kai bakinsa a kunnenta, murya ƙasa sosai kamar mai raɗa ya ce, "Waye?" Ta yi sauri kamar tana son gane muryar, can ta fara komawa baya. A hankali ta ce, "I don't know you." Jawo ta yayi, ta fasa ihu ta ce, "Mami na." Ya ɗauke ta kamar ‘yar bebi suka fita falon har ƙofar gida inda ya fakin. Front seat ya buɗe sa ta ciki, ya ɗaura hannu saman lips ɗinsa ya ce, "Shh, he could be see how afraid she is." Hawaye ya kawo fararen idanunta ta ce, "Please take me back to mommy. Ban san ka ba fa." Rufe motar ya tafi ya sa ma gidan makulli, sannan ya dawo ya hau mota ya bar layin. Wayarsa ne ya fara ringing, ya kalli wayar ganin mai kiransa, ya samu waje mai kyau ya yi fakin, sannan ya ɗau wayar ya fita waje don amsa kiran. Bayan few minutes ya dawo cikin mota ya ɗan kalli Hidaya, sannan ya ci gaba da driving ɗinsa. Rirriƙe sa Hidaya ta jin alamar wucewa zai yi ya bar ta bayan ya saukar da ita daga motar. Cikin kuka ce, "Don Allah don't leave me, ka kai ni wajen mami da Abba first, please." Ya cire hannunsa daga nata ya koma gun motarsa, walking very fast within a twinkling of an eye ya bar unguwar. Hidaya ta fashe da kuka sosai jin tafiyar motarsa, ta dinga kwalawa ma Abba kira tana yarfe hannu. Momi ce ta fito daga cikin babban gida a rikice bayan kiran da Abba ya mata ya ce ta bar gidan. Hijab ne har ƙasa a jikinta, ko kayan kirki bata sa ba, da makullin mota a hannunta. Tsabar ruɗewa mancewa ta yi da mota a compound, ta fito bakin gate da ƙafa, karo ta kusa ci da Hidaya da ke kuka sosai tana laluba inda take. Momi ta ja baya a ɗan tsorace tana ƙara kallon ta, lokaci ɗaya ta saki salati ta riƙo hannunta ta ce, "Ke, wa ya ajiye ki a nan? Waye ya dawo da ke?" Hidaya ta dakatar da kukan da take jin muryarta. Momi tana kalle-kalle kamar munafuka ta ce, "Na ce wa ya ajiye ki a nan? Ina yake?" Hidaya dai bata ce komai ba sai shishsheka take. Momi ta ƙwala ma mai gadi kira a kirkice, ya fito da gudu yana amsa ta ce, "Isiyaku, wa ya ajiye yarinyar nan bakin ƙofa? Daga ina ta fito?" Ya matso da sauri yana kallon Hidayan da kyau ya ce, "Ikon Allah, ba ita ake nema ba Hajiya?" Momi ta daka masa tsawa ta ce, "Cewa ne wa ya ajiye ta a nan kana tambaya ta? Tambayar banza, waye ya dawo da ita?" Ya ce, "Wallahi wallahi ina ciki Hajiya, ban san daga inda ta fito ba. Banda yanzu da kika kira ni, ni ban ma san akwai mutum a nan ba." Momi ta fashe da kuka sosai ta ce, "Kai shaida ne, kai shaida ne Isiya, yanzun nan na fito na ganta tsaye bakin gate ɗin nan, ni ban san daga inda ta fito ba, ban san waye ya ajiye ta ba." Isiya ya riƙe haɓa ya ce, "Ikon Allah, to waye ya maido ta kuwa?" Momi na goge idon ta tana kalle kalle kamar munafuka, ta maraice ta ce, "Abba, amma kaga ba lallai kowa yadda a bakin gate muka ganta ba Isiya, ni dai kai ne shaida na, fitowa ta kenan na ga cikin gida na ganta. Yanzu ka shiga da ita ciki, ni zan je can in dawo, maza ka kai ta ciki." Tana faɗin haka ta ƙara gaba da sauri tana haɗe hanya. Isiya ya bi ta da wani kallo kafin ya taɓa baki ya ce, "Da dai ba a san ki ba ne Hajiya, lalle na yarda Allah na fitar da mai kyau cikin mara kyau." Yana faɗin haka ya girgiza kai ya kama hannun Hidaya ya shigar da ita cikin gidan ya ce, "Allah dai ya fitar da ke yarinya, da yake baki da haƙƙinta sai gashi Allah macecinki irin ta macecinki." Sai da Momi ta tabbatar ta shiga a daidaita sannan ta kira Abba, yana ɗaga ta fashe masa da kuka sosai ta ce, "Wallahi barista, kaga gashi an maido yarinyar nan kamar daga sama, Ni dai ban san komai akan lamarin nan ba. Ban san wa ya ɗauke ta ba ya sake maido da ita yanzu. Ina fitowa bakin gate muka ci karo da ita wallahi. Wallahi iyakar gaskiya ta nake gaya maka, Isiya ne shaidana. Tare muka ganta rakuɓe gate tana kuka. Mu dai bamu san ta yaya ba. Abba da ke zaune mota tare da Baffa suna dawowa gida, da farko kasa ce mata komai yayi. Can da ya ce, "Yanzu ke kina ina?" Ta ce, "Gani a daidaita zan tafi gidan Anti Zuwaira." Ya ce, "To ki tafi can ɗin. Hidaya na gida yanzu haka?" Momi ta ce, "Wallahi kuwa tana can, na baro ta tunda ka ce in bar gidan." Abba bai ce komai ba ya katse wayar. Abba ya jinginar da kansa da kujerar motar yayi shiru. Baffa da ke jin duk yadda suka yi da Momi a waya, da yake a handsfree Abba ya sa, ya sauke ajiyar zuciya. Abba ya ce, "Ba Maryam ta ɗau yarinyar nan ba?" Baffa ya ce, "Ba ita ta ɗauke ta ba, amma she knows everything about it." Abba ya kalle sa ya ce, "Not much. Matata ce, na san when she lying and when she is not. Na san Maryam ba ta son yarinyar nan, za ta ma iya sawa a yi abin da ya fi ɗauke Hidayan, but this time around ba ita ba ce. I will have to go deep into this matter." Baffa dai bai ba sa amsa ba. Salatin da kaka ta saki bakin ƙofar falon ya sa Mami ta ƙaraso da sauri, 'yan sanda biyu na biye bayanta. Hidaya ta gani zaune saman kujera a falo, ga Karime da Sajida da su Rabi'a duk a falon. Shurem na tsaye daga wajen dining ya rungume hannunsa. Kaka ta ce, "To ni dai Allah ya isa, cutar hanjin ciki na da aka sa na yi na bar su da yunwa, ba su ji ba ba su gani ba. Tun da uwata ta haifan ban taɓa kaiwa ƙarfe 9 ban karya ba sai da wannan yarinyar ta ɓata. Gashi yanzu har wani jiri nike ji kamar zan kwanta gadon asibiti." Babu wanda ya kalli kaka. Mami ta ƙara sagun Hidayan da ke zaune ta yi shiru, hawaye bushe a idonta. Kafin ta ce komai ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ce, "Ita ce yarinyar?" Mami ta miƙe so surprise, ta girgiza kai ta ce, "Ita ce, she is the one." Ɗan sandan ya ce, "We are going back to the station with her, but before then, a gidan nan suspect da za mu ɗauka take. Ina suspect ɗin da za mu ɗauka take?" Mami ta ce, "Eh, nan ne." Shirem ya kalli Mami ta gefen idonsa. Kaka ta nufi ɓangaren Momi ta ce, "Mu je in kai ku ɗakinta ko ba Maryam ba." 'Yan sandan suka bi bayan ta zuwa ɓangaren Momi, babu kowa falon da ɗaki da ma bathroom. Kaka har da duba ƙarƙashin gado da cikin press ɗin kaya. Ta dudduba bayan labule, bata yarda ba sai da ta sa suka ɗage katifar gadon. Kaka na haɗa zufa ta ce, "Ta tsere, kaga ta sa an maido da yarinyar ta gudu. To Allah ya isa wahalar da muka ta yi. Allah ya mata abin da ta mana." 'Yan sanda suka fita ɗakin nan dai suka dudduba sauran ɗakunan cikin gida, amma babu Momi. Kaka na kallon Shirem ta ce, "To Shirem, ga uwarka dai ta dawo da Didaya ta gudu." Kwamli ya ce, "Ita ta ce maki ita ta ɗauke ta?" Kaka ta nufe sa da sauri ta ce, "Kar kai min rashin kunya, ka ne mun zan sa 'yan sandan nan su casa min kai yanzun nan su tafi da kai caji office." Khadija ta sunkuyar da kanta tana dariya ƙasa ƙasa. Kaka ta ce, "A to ka yi mana, ya na ji ka yi shiru? Zage ni, zage ni mana." Su kansu 'yan sandan sai da suka yi murmushi. Mami dai ko kallon kakan ba ta ba. 'Yan sanda suka ɗau Didaya tare da Momi za su koma station. Kaka ta ɗauko hijab ta bi bayan su. Mami na kallon ta ce, "Kaka, ki yi tsayuwarki ki karya mana." Kaka ta ce ce maki na yunwa nake ji? A fara abu da ni kuma sai a ƙi ƙarewa da ni. Mami bata kuma ce mata komai ba. Ta bi bayan 'yan sandan suka fita. Kaka na biye da su da sauri. Hajiya Sadiya ta riƙe haɓa tana kallon Momi da ta bi ta yi tagumi. Ta ce, "Ikon Allah, wallahi wanda ya ɗauke ta a gidan yake. Babu shakka ya gano komai ne ya yi hakan, kuma ba kowa nake zargi ba illa Shirem." Momi ta ɗago da sauri ta ce, "Shirem, Shirem dai?" "A'a, Shirem baya ma gidan hakan ya faru, yana can asibiti fa." Hajiya Sadiya ta yi wani dariya ta ce, "Daidai daidai ma kenan tunda baya gidan, wato shine ya bi dare ya saɗaɗo ya ɗauke ta." Momi ta miƙe ta ce, "Haba, Shirem ba zai taɓa yin haka ba, bai san ma komai ba akan wannan plan ɗin namu. To idan ma ya sani, Allah na tuba, meye hikimar ɗauke ta balle bai sani ba? He has nothing to do with the blind girl a gidan. Ko kallonta ma shi bai yi. 'Yan gidan ma yaushe ya samu lokaci ya samu magana da su balle makauniyar? Bai taɓa kallon inda take ba ma." Hajiya Sadiya ce, "Wallahi ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Shiram ne ya ɗauki yarinyar nan. Idan ma za ki yarda ki yarda. Wannan ɗan naki baki san ƙyar yake kallon ki ba ne?"
To wai idan ba shi ba, aljani ne zai shigo ya ɗauke ta? Ke ki duba lamarin nan fa, sannan kin ce a buɗe kika ga gate ɗin bayan gidan, ba wai ɓallawa aka yi ba. Waye ya san wani inda makullin yake? Gara ki ajiye wannan batun na cewa Shirin baya kula kowa a gidan, kuma in har yaron nan naki na gidan nan, babu abin da za a iya yi ma wannan yarinyar. Momi da ke tsaye ta kasa cewa komai ta ce, "Shurem kuma, Shurem?" Hajiya Sa'adiya ta ja tsaki ta ce, "Ai sai ki yi kuma, ke ma kin san duk shirinsa shegen wayo ne da shi, sannan kin san he is never is support of anything bad. Tsaf shi zai ɗauke ta sannan ya maido ta bayan ya ga duk an watse a gidan." Momi da ke zufa ciki da waje ta ce, "To kuwa zan ci ubansa la'ada waje, zan ji ko shi ya haife ni ko ni na haife sa." Hajiya Sa'adiya ce, "A to wannan dama dai ta wuce kuma, wannan dama kuma ta wuce, sai mu tari gaba. Ga asara, ga zarginki da kowa ke yi a gidan, ga kuma 'yan sanda na neman ki." Momi ta fashe da matsanancin kuka ce, "Ni wallahi dama ni na ɗauke ta ko a jikina, amma ba ni bace, sannan gashi kowa kallo na yake yi na ɗauke ta yake min. Ga dai ta nan na haɗu da ita a gate da zan fito, amma saboda tashin hankali ko tunanin cutar ta ban yi ba. Kai a lokacin na ji na yi na fi kowa farin ciki da dawowarta, da wannan ba ƙaramin case ba ne. Gashi kaka ta ga shigowa na daga waje, da dai ƙattun sun shigo sun bubbuge kowa ne, sun ɗauke yarinyar da Rabi'a kamar yadda muka shirya. Daga baya sai su sako Rabi'ar, ai kin ga babu shegen da zai zarge ni. To ba a kai ga hakan ba, aka neme ta aka rasa. Amma wallahi idan har da gaske Shirin na da sa hannu ɗauke yarinyar nan, sai na nuna masa ni na haife sa, sai ya yaba wa aya zaƙinta." Hajiya Sadiya ce, "Ni duk ba wannan ba Maryam, yanzu dai daga nan har zuwa wata 2 ko 1.5 babu ruwanki da yarinyar nan, tsakaninki da ita ido, ko magana ba dole ki mata ba, sai mun bari kowa ya kankance sannan sai a shammace su." Momi na share idonta ta ce, "Tunanin da na yi kenan nima. Shi kuma Shirem dan ubansa, dama masters ɗin nan dai da baya son yayi, yanzu shi zai tafi yayi. Ga Sudes har ya kusa gamawa, to dole sa sai ya tafi shi ma yayi, ko ya ƙi ko ya so, wallahi tallahi sai ya tafi." Hajiya Sadiya ce, "Shikenan, wallahi kin yi maganin sa cikin sauƙi." Momi ta nemi waje ta zauna ta ce, "Ita kuma wannan karuwar, yanzu nake da lokaci a gidan nan, na amince zan banzatar da batun makauniya har na 'yan watanni, ita kuma yanzu za mu fara gogawa da ita." Hajiya Sadiya ta yi dariya ta ce, "Ki goga da wa? Matar da in ta fita tun safe sai yamma? Ai ba ta da wannan lokacin sai dai makauniyar." Kiran Abba ne ya shigo wayar Momi, ta gaza zama, da sauri ta ɗaga ta kai kunne, cikin sanyin murya ta ce, "My barrister." 3 months later. Kaka ce tsaye kan Khadija, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Khadija sai turo baki take tana yatsina fuska. Kaka Rabi'a haka Rabi'a da ke tsaye bakin ƙofar falon Momi. Kaka ta ce, "Yar banza kawai, mai bakar fuska, ƙazama, mummuna, ni dai wallahi da ba don ina asibiti aka haife ki ba ma cewa zan yi ke ba 'yar Ahmadu ba ce, canje aka yi masa. Dama hutun da suka baku a makaranta cewa suka yi ku dawo gida ku dinga yi ma babanku rashin kunya? Ban sani ba, ban sani ba ai." A fusace Khadija ta ce, "To wai ni kaka mene maki ne? Ni kaɗai ne kika gani a falon nan?" Kaka ta ce, "Wallahi su da zan kira yanzun nan ya casa min ke idan kika ƙara zagi na. Kawai dan yarinya Allah ya yo ta makauniya sai ki juye mata shayin da take sha, ki ɗura ruwa a kofin saboda baƙin hali ko me? Sannan kuma wannan yarinyar Farida ta maki magana zaki hauta da dambe kamar ƴar daba. To bari yanzun nan za a kira min Sudes. Allah ya rufa min asiri ya dawo shekaran jiya, ai da lalacewa ta same ni." Khadija ta fashe da kuka ta ce, "To ita Farida ina ruwanta da ni za ta tsoma min baki?" Kaka ta ce, "A'a wallahi da ruwanta, bayan ni da uwarta Rakiya akwai mai son Diana ne a gidan nan? To sai kilan Ahmadu, duk da ba mu san zuciyarsa ba. Nan da nan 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 uwarki ta cakali Rakiya da fitina jiya, Rakiya ta ƙi kula ta. Farida kuma duk da dai agola ce a gidan, bata fiye min ku ba sau dubu. A'a wallahi ta fiye min ku. Maryam dai jaraba kawai ta haifa a matsayin 'ya'ya. Idan ma baƙin ciki kike Farida ta fi ki kyau, ta fi ki kyau ne, ai sai ki fito ki faɗa ni In sa Amadu ya samar miki ko 'yar man kanti ne ki shafa ki hasken. Khadija ta miƙe fu ta yi wucewarta ɓangaren Momi tana cewa, gobe ta sake saka baki a harka na, wallahi sai ne mata dukan tsiya na farfasa mata baki. Farida da ke tsaye bakin ƙofar Mami tare da Hidayan da ta riƙe rigar Farida ta taɓa baki ta ce, to ba sai ki doke ni ba, wallahi ƙarya ƙarya kike yi. A fusace Khadija ta nufo Farida gadan gadan. Kaka ta shiga kwala mai Isiyaku kira da ƙarfi daidai shigowar shirin falon. Kaka ta fashe da kuka sosai ta ce, shikenan kuma ni dan mijina ya mutu ya bar ni bani da gata, sai a ajiye ni a gida daga safe har dare ina rabon katti yara faɗa. Shi Amadu ya fita nema, na zuba ma bakin salati, ita kuma wannan kinibabbiyar zabiyar ta bisa ita ma aikin uwarka kuma gantalalliya suna fita ta fita gantali ita ma. Wallahi tun fitan iyayen suke dambe kamar raguna har an jima tibin Amadu. Yanzu da baka dawo daga Zaria ba, ya zan yi da raina yau? Da gangan malam suka ba su hutu don su kashe ni. Shiram ya kalli Farida da ta wani turo baki, ya kalli Khadija da ta koma ƙofar falon Momi da gudu. Ya karaso cikin falon ya ce, ku dawo nan gaba ɗayan ku. Ku rufe baki bai yi ko rufe baki bai ba Farida ta ja Hidaya suka shige falon Mami ta sa makulli. Khadija ta mararece sanin in har ta shiga ya bi ta to me kwatar ta sai Allah. Rabi'a da ke makale ƙofar ita ma ta ce, Allah ya so ni dai. Kaka ta ce, wa ai ke ce katuwar munafurka, ke ke sa Khadija ta yi komai. Duk bakin ki ɗaya bakin ku ɗaya. Rabi'a ta fashe da kuka sosai tana kallon kaka. Shirim ya haɗa rai ya ce, ba za ku dawo nan ba na ce. Khadija da Rabi'a suka fito main falo suna matsar kwalla. Cikin rawar murya Khadija ta ce, to ita Faridan fa yaya? Bige bakin ta yayi. Kaka ta ce, ai ba ƙyale ta za a yi ba, abin da ba tsoronta yake ba. Da wayar rechargeable ya zane su a tafin hannunsu gaba ɗaya ya yi wucewarsa ɗakinsa. Kaka ta yi tagumi ta ce, dama dai neman wanda zai duka yake tun daga Zaria, banda haka ga dai ƙatti sa'anninsa a titi ya baro ya shigo gida ya ci zalin. Ku dai ku yi haƙuri ku bar sa da Allah kawai. Rabi'a da ke kuka sosai ta dinga hararan kakan. Khadija na shesheka ta ce, to mu kaɗai zai doka, ita Faridan fa? Kaka ta ce, waye ubanta da ba za a doke ta ba tunda aka doke ku? Ai yanda ya muku haka zai mata, ba cuta. Rabi'a ta ce, to Hidaya fa? Kaka ta kalle ta da sauri ta ce, a'a ke kuma ba ki san gaskiya, waye kuma Hidaya? Me ta yi a za a doke ta? To ko ma ta yi, in dai shi ba wawa ba ne, akan me zai doke ta? Ko kula ku kin ga tana yi a gidan nan? To ai ita ba gantalalliya bace kamar ku. Khadija ta miƙe tana hararan kakan ta wuce fat ɗin Momi. Rabi'a ta sha tsaki ta miƙe ta bi bayan Khadija. Kaka ta ce, oho dai an dai sha mazga. Farida ta ja tsaki ta ce, haka za mu yi ta zama kenan ba za mu ci abinci ba? Ni dai ba zan sha cornflakes ba. Hidaya da ke shan cornflakes ɗinta ta taɓa baki ta ce, ni ina ruwana, wannan da kike ganin sa ɗin nan mugu ne, wallahi duka zai miki in kika fita. Farida ta ce, to a ina ya sani da zai doke ni? Anni fa ina ce shine Sudais. Hidaya ta ce, a'a ba yayana ba ne wannan, yayan Shiram kamar na ji suna ce masa. I never like him even for once. Farida ta ce, to da ina yake tunda na zo ban gansa ba? Hidaya ta ce, ban san inda yake ba, but yana dawowa every Saturday. Farida ta taɓa baki ta ce, to kawai bai san ni ba sai ya doke ni. Hidaya ta yi dariya ta ce, that is because he is wicked. Miƙewa Farida ta ce, to kin ga mu lallaɓa mu je in zuba mana. Hidaya ta ce, ni ba zan je ba. Farida ta ce, please mana, I can't go alone. Da sauri fa zan zuba mana mu dawo. Hidaya ta juya manyan idanuwanta ta ce, to ki jira in gama shan cornflakes ɗina. Farida ta yi tagumi ta ce, to. Hidaya na gama shan cornflakes ɗin Farida ta ja ta suka fita main falo. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai za ku ji ni ɗauke da ci gaban inda muka tsaya. Ni Mama Hanifa nake cewa ku kwana lafiya.
Farin ciki.
Masu sauraro.